In kuna so ku gane waye ne, ku kalli halittar raƙumi. Da Allah sai tashi sai ya zaɓi raƙumi cikin halittarsa. Allah ce ba za ku ga yadda na halicci raƙumi ba. A tunaninka sai ka ce baran kalla tozon ko ba shi Allah yake magana. A tunaninka sai ka ce to me zan kalla a halittar raƙumi? Akwai wani malami, babban malami ne, makaho ne, ya yi karatu fiye da yadda kake tunani, amma tun da Allah ya halicce shi a makaho ya halicce shi. In ya zo karanta wannan ayan sai ya yi kuka, sai ce wallahi shi burin shi a duniya ba ya kuɗi ko wani abu ba, a shi ko yana so Allah ya buɗe mai ido ya ga wannan raƙumin kawai. Abin da shi da ya ji ayar afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, yanzu ba ku ga raƙumi yadda aka halicce ta ba, yace wallahi shi yana so Allah ya buɗe idon sa ya ga irin raƙumi. La ilaha illallah. Ga mu muna gani amma ba mai ɗaukan aya. Wai shin a halittar ne ake, a tsarin suranta ne Allah yake so ka kalla? Wani a tunaninsa to me an ce afala yanzuru, kai Allah zai magana yayi wasa wasa a cikin zancensa? Duk abin da kaga Allah ya magana akan sa yana da girma. Irin baiwar da raƙumi take da shi shine abin da Allah ya so ka duba, yake so ka duba. Ka duba abin da raƙumi take ci shine kaya. Wani irin abu ne zai ci kaya ya yi surviving? A wani bidiyo da na gani, abu aka bata mara kaya ta ci ta yi amai, kayan kuma ta saka a baki ta cinye.